Ku ta je ta shige cikin gidanta ta ɓoye, kar Annabi Suleiman ya zo da rundunarsa zai zo ya take ta ta mutu. Su kuma Annabi Suleiman ba su san kuna nan. Kasan tururuwa ta cukulan dabba ne, kakanta a ƙasa, kuma tana da nata falalan. Daga nan tururuwan da ke arewa, kudu da yamma, kowace ta fara gudu, suna me, suna dawowa, suna shigewa rami har suka me, suka koyi. Annabi Suleiman yana nisa, baya kusa da shi, wasu ka ce kilomita 60. Sai ya ji maganan wannan tururuwan da ta yi, domin shi mulkinsa yana jin maganan komai. Kina kina jin maganan cinnaka? Annabi Suleiman yana ji, yana magana da iska, yana magana da aljanai. Kai kana magana da aljanai? Saboda ya roki Allah ya bashi mulkin da ba wanda aka ba irinsa, kuma Allah ya bashi. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Ya Rabbi, ka bani, ka yi min kyautan mulkin da ba taɓa ba wani irin shi ba, innaka antal wahhab. Wannan shine addu'an da Annabi Suleiman ya yi, a bashi mulkin da ba yi ne ba, ba taɓa ba kowa ba. To yanzu a cikin wannan tarihin tururuwan, sai aka biyo bayan tarihin kuma da tarihin da yake da alaƙa da irin tarihin na tururuwa. Sai aka biyo bayansa da tarihin Bilqis ko sarauniya Bilqis. Bayan Annabi Suleiman ya wuce tururuwa, sai yake magana, ai bai gan tsuntsunsa alhuda-huda ba, ina ya je? Har ya yi maganan cewa idan huda-huda ya dawo daga inda ya je, ko dai ya dawo masa da labari mai daɗi mai kyau, ko kuma ya samu azaba mai raɗaɗi. Sai ga alhuda-huda ya ce, gani nan na dawo, na fito daga garin Saba'i, sannan na kawo maka wani labarin da kai baka sani ba. Labarin da me? Shi bai sani. Kuma a mulkin Annabi Suleiman an ce wa utiyat min kulli shay'in, an ba shi komai da komai a mulkinsa, amma kuma bai san wannan labarin wannan garin Saba'in ba. Wannan zai nuna ma Annabi Suleiman ya san gaibu? Bai san gaibu ba. Duk abin da aka bashi akwai abin da bai ba, bai sani ba. Da alhudu ta shigo, sai take cewa, ni na ga wata mata tana mulkin garin Saba'i, amma abin mamaki da matan nan, wa utiyat min kulli shay'in, ita ma matan nan an ba ta komai da komai. Yadda kai ma aka baka mulkin komai da komai, ita ma matan nan an ba ta komai da komai. Bal walaha arshun azim, ita tana da wani al'arshi mai girma. Gashi an ba ta komai da komai, kuma an ba ta wani kujerar al'arshi mai girma.
Amma me matsala? Alhudu ya ce na same ta da ita da mutanenta yasjuduna lishamsi min dunillah, suna bautan rana koma bayan Allah madaukakin. Suna bautan wa? Rana. Bayan haka kuma wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu wannan aikin da suke yi. Fasaddahum an sabil, ya toshe su daga hanya ta madaidaiciya mai tsakiya. Wa hum la yash'uruna, halin su ba su sani. Sai Annabi Suleiman bai karyata shi ba, sai ya ce za mu duba mu gani maganan da kai gaskiya ne ko ƙarya ne. Sai rubuta wasiƙa ya ce ka kai wurin matan nan ka jefa mata. Me aka rubuta a wasiƙar? Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. Shikenan, an gama message. Ba irin saƙon ki ba da kike layi 10 gaisuwa take ko gaisuwa yake, good morning sir, how is kaza, ya kaza, ya wa ya tambaye ki? Alhuda ta ɗauko wannan saƙon za ta kai mawa mai sunan matan? Bilqis. A garin ina? Garin Sabai. Sai na zo ina tambayoyi tuku. Da ta kai sai ta wurga saƙon zuwa kujeran Bilqis, sai ta koma gefe, sai ta tsaya. Sai Bilqis ta ɗauki wannan fefan ta buɗe. Ta buɗe, sai ta ce, sai ta ga an rubuta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lalle wannan saƙon daga Annabi Sulaimana ya zo, kuma ina farawa da sunan Allah mai rama mai jin ƙai. Allah ta'alu alayya, kar ki yadda mu yi ido huɗu da ke, wato ne musulmin, face kin zama musulma. Sarki ya aiko ma sarki wasiƙa. Da ta gan wasiƙan nan sai ta tara fadawa, sai ta ce ni fa an aiko mu wani littafi mai daraja, inni ulqiya ilayya kitabun karim, an aiko mu wani littafi mai wani saƙo mai daraja, ga abin da saƙon ya ce. Ta karanta musu. To su kuma baradan yaƙi ne, babu garin da ba suke zuwa da yaƙi ba su cinye shi ba. Sai suka ce da ita, wallahi sarakuna sun saba yin wannan, mu kin sani mu masu ƙarfi ne, ulu quwwati, amma wal amru ilayki, al'amari mun ban maki. Wanzuri ma za ta mu ki je ki tunani me za mu yi. Kin ce mu je garin, mu je mu rusa garin, a yaƙi, a kashe kowa, za mu yi. Tarihin nan akwai darussa da dama, musamman ga masu mulki, musamman ga jagorori. Abu na farko shine kare rayukan wanda kake mulkanta. Abu na me? Na farko, ka kare rayukan wanda kake mulki, kare masa ransu da jininsu. Wannan za mu samu a cikin duka tarihin Annamlu da kuma ita Bilkis.
Lokacin da annamlu ta fito tana kiran 'yan uwanta su zo su shige cikin gida su ɓoye, kar Annabi Suleiman da mutanensa su zo su take su, me take ƙoƙarin yi? Ta kare su, ta kare masu rayuwarsu. Wannan haka jagora yake. An fahimta? Sannan lokacin da Bilqis ta ce maimakon mu yaƙi Annabi Suleiman, zai iya kashe, tunda bai ansa kyautan da muka bashi. To maimakon ta je ta yaƙe shi ta rasa mutanenta da mulkinta kuma ba su ci riba ba, ce gwara ta haƙura da mulkinta domin mutanenta su yi ne su rayu. Wannan shine qualities na shugaba. Ka yi ƙoƙarin kare rayuwan yaranka, ya rayuwan waɗanda kake mulkanta, kar a bar wani abu ya zo ya taɓa wanda kake mulki. Alama ne na baka iya mulki ba idan kana tunkaro mugun abu zuwa bayan da kake mulka. Wannan ba shugaba ba ne. Abu na biyu, son alheri ga wayanda kake mulkanta. A daidai lokacin da tururuwa ta zo ta kira 'yan uwanta, me take son su da shi? Alheri. Tana kare su daga me? Sharri ko wani abun da zai iya samun su. Ko da ba a zo an take ka ka mutu ba, aka take ka kafafuwanka suka karye, ai ka ji ciwo, mugun abu ya same ka. To akan haka ta fito ta yi kuwa akan lalle su zo su shige cikin gida su ɓoye. An fahimta? Lalle su zo su shige cikin gida su ɓoye, a daina barin mugun abu ko sharri na samuwan wayan da kake mulkanta. Sannan abu na uku, in muka lura da tarihin Bilqis, za mu gane cewa ashe ana cin galaba ne akan mutane idan shugabansu ya zama mutumin banza ne. A lokacin da ta aika kyauta zuwa wurin Annabi Suleiman, da mayaudarin shugaba ne, kana ga da bata zo ta yaƙe shi ba? Da za ta yaƙe shi. Da shugaba ne mai cin hanci, da ta yaƙe shi, kuma da ta yi galaba a kansa. Amma da ta gane ba shugaba irin wannan ba ne, sai ta yi ne, sai ta kare mutuncinta da mutuncin mutanenta, suka zo suka amsa musulunci. Sannan har wa yau a cikin tarihi akwai son alheri ma wasu al'umma, domin Annabi Suleiman ba kai tsaye ce za mu yi yaƙi da ita ba, ko kai tsaye ne? Ba kai tsaye ba ne. Sai da ya mata wasiƙa, lalle wannan wasiƙa daga Suleimanu ne, kuma na fara da sunan Allah mai rahama mai jin. Kaga idan ba ta bautan Allah, yanzu za ta samu labarin akwai mai Allah da ke da mai siffar rahama da kuma siffar jin kai da tausayi. Sannan ya ce mata, Allah ta'alu alayya, kada ku bari mu haɗu face kina musulmi. Ma'ana ki daina bautan wancan abin da kuke yi, ku dawo mu haɗu mu bauta mu Allah shi kaɗai. Wannan da shi ne Annabi Suleiman ya tunkari matan, domin duk abin da aka bashi shi ma an bata, kamar da Alhudu ya dawo da labari: inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay bal wa laha arshun azim. Tana da ma wani al'arshi mai girma.
To ire-iren waɗannan su ya kamata a ce siffan shugabanni sun siffanta da su. Saɓanin irin shugabannin da muke gani yanzu, a daidai lokacin da ake kashe mutanensu, kashe bayansu, a daidai lokacin wani shugaba yake birthday, a daidai lokacin wani shugaba yake sayan ma yarinyar shi mota, a daidai lokacin wani shugaba yake lissafin me za a zo a yi a kamfe, bayan ga al'umma na mutuwa. Allah ya kiyaye. So za mu tsaya nan sai wani tarihi na gaba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.